أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. A yau insha Allah ina so in yi magana akan wuta da azabar wuta. Allahu subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummai da suka gabata akan wutar nan ta jahannama. Allah ya tattala wuta ga azzalumai. Wuta tana da ƙofofi kala-kala. Amma Allah yake cewa inna a'tadna lizzalimin naran ahata bihim suradiquha. Allah ce hakika an tattala wuta ga azzalumai. Mutane suna shagalta akan al'amuran duniya. Rayuwar duniya an fifita ta akan ta lahira. Jin daɗi da shagala da abubuwa na duniya, an manta da wuta. Wallahi tallahi ran tashi kiyama za a kawo wanda ya fi kowa shan wahala a duniya. Wanda ya fi kowa shan wahala a duniya. Sannan a sa shi a cikin aljanna. Bayan an sa shi a cikin aljanna sai a ce mashi, yaya? Shin ka taɓa shan wahala? Zai ce wallahi bai taɓa shan wahala ba. Za a kawo wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda yake cikin ni'ima ta duniya. A tsoma shi a cikin wuta lokaci guda, a ce mashi, shin ka taɓa jin daɗi a duniya? Zai ce wallahi bai ma san wani jin daɗi ba, bai taɓa jin daɗi a duniya ba. Sani cewa wuta Allah ya tattala ta ne domin me? Ga zalumai da kafirai. Mutane da yawa suna ƙaryatawa da tashin kiyama. Mu ne dole iman da cewa lallai haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala, lallai Allah shine mai azabtarwa da wuta in ka kauce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai an tattala wuta domin ta zama hukunci ga azalumai. Saboda haka nema duk annabin da ya zo, sai ba wani annabi da zai zo face sai ya faɗi ma al'ummarsa duk wani alkhairi, sannan ya gargaɗe su akan su kiyaye wuta. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Allah ya ce, ya ku da suka yi imani da Allah, ku kiyaye kawunanku da iyalanku da ahalinku gaba ɗaya su daga wuta, wanda ke ita wannan wutan nan babu kuma me makamashinta. Allah ya ce wa quduha an-nasu wal hijara. Lallai makamashinta Allah ya yi shi ne da me? Annasu wal hijara su ne makamanta, wato mutane da duwatsu. Saboda haka mutane ku koma zuwa ga Ubangiji. Allah Ubangiji subhanahu wataala yana fushi matuƙar an saba masa, an yi baɗala, an kauce masa. Amma Allah mai gafara ne, mai yafa zunubai ne, matuƙar an dawo masa, aka koma, aka kuka, aka nemi, aka yi istighfari, Allah sai gafarta. Al'umma musulmi ku sani cewa wallahi wutan nan gida ne, gida ne na baƙin ciki. Lallai haƙiƙa gida ne wanda gidan da ba mutumin da ya rasa gida. Gida ne wanda yake na azaba da ƙuƙuma. Saboda haka nake kira ga al'ummar musulmai da ku ji tsoron Ubangijin ku, kyauta ayyukanku da alaƙarku. Ku kiyaye kanku da iyalanku daga wutar jahannama da wutar hawiya da lazza da sauransu da hubawa. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka rufa mana asiri, ka shirya da mu yau da
الأمم أعرضنا فهوينا فلم الإعراض.